Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan shi ne sakamakon aikin da sojojin ƙasarmu mazajen daga suka gabatar a cikin wannan wata da mai ƙarewa da kuma sabon wata da muka shigo a ciki. Sojojin ƙasarmu ta Nijar sun yi gagarumar nasara wajen fatattakar 'yan ta'adda a yankin da ke cikin gundumar jihar Tillaberi. A wannan wuri sojojin ƙasarmu suka samu gagarumar nasara a kan 'yan ta'adda da ma mutane ɓata gari da miyagun mutane waɗanda suke kama ma 'yan ta'adda a wajen wannan yaƙi da ta'addanci. Inda sojojin ƙasarmu ta Nijar suka musu rubdugu, suka musu babban ba ta kashi, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama da kuma kame kayayyakin 'yan ta'adda waɗanda daga kowane yanki, daga kuma kowane ɓangare a cikin yankin Tillaberi, inda sojojin ƙasarmu ta Nijar suke faɗi ka tashin ganin cewa sun kare ƙasarmu ta Nijar ta kwana lafiya ta kuma tashi lafiya. Yayin da sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga suke ci gaba da ƙoƙari da kuma aiki tuƙuru tare da al'umma 'yan ƙasa masu kishin ƙasa wajen ganin cewa sun ba su sahihan labarai domin su samu su yaƙi 'yan ta'adda waɗanda suke yi ma ƙasar Nijar zagon ƙasa, wanda waɗansu tsirarun mutane suke amfani da su domin cimma wani guri da kuma wasu buƙatu nasu da suka rasa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Babu shakka sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga suna tsaye babu dare babu rana a kan ƙasarmu ta Nijar domin ganin cewa sun kare wannan ƙasa daga harin 'yan ta'adda, daga barazanar dukkan wasu miyagu da ma ɓata gari a kan wannan ƙasa tamu ta Nijar. Babu shakka sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga suna samun gagarumar nasara a kan 'yan ta'adda, musamman ma a wannan yanki na Tillaberi, inda ta'addancin ƙasarmu yake ƙara ƙarfi. Sojojin ƙasarmu ta Nijar suna ƙara linka ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun kare mutuncin ƙasar Nijar, domin ganin cewa sun kare martabar al'ummar Nijar da cikakken 'yancin ƙasarmu ta Nijar da shugabanninmu muke nema, musamman Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Ya ku al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, ba wa sojojin ƙasar Nijar dama, ba su gudunmuwa a cikin harkar tsaron ƙasa da kuma ba su cikakken labari ta yadda za su samu damar yaƙar 'yan ta'adda. Wannan shi ne guri kuma shi ne abin da ake so ga ɗan ƙasa cikakke mai kishin ƙasar Nijar. Sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga su ne suke yin ruwa su yi tsaki domin ganin cewa sun kama 'yan ta'adda ko kuma wasu miyagu da suke sajewa da al'umma su shigo cikin mutane su yi aika-aikarsu. To babu shakka sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga suna farma waɗannan mutane a duk inda suke. Suna farma waɗannan mutane a duk cikin lungun da suka shiga a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ba wa sojojin ƙasarmu ta Nijar cikakken rahoto da cikakken labari shi ne ke ƙara musu gwiwa, shi ne ke ƙara musu ƙarfi domin cin nasara a kan 'yan ta'adda. Ya ku al'ummar Nijar, ba wa sojojin ƙasar Nijar gudunmuwa tamkar kun ba da gudunmuwa ne da dukkan abin da kuke da shi na kare ƙasa. Ya ku al'ummar Nijar, sojojin ƙasarmu ta Nijar a koda wane lokaci suna aiki ne tuƙuru ba don komi ba sai don su kare ƙasarmu daga biya gurbi da ma miyagun mutane waɗanda suke so su kawo ma ƙasarmu ta Nijar zagon ƙasa a cikin dukkan aikin da suke yi na ta'addanci. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, sojojin ƙasarmu ta Nijar suna aiki babu dare babu rana a duk lungu da saƙo na ƙasarmu ta Nijar. Suna yin aiki gagarumi domin ganin cewa sun kare mutuncin al'ummar Nijar, sun kare mutuncin wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Domin ba mu da wata ƙasa sai ƙasar Nijar. Ashe ba za mu yi sake ba domin wasu su zo su ci karensu babu babbaka. Dole ne mu ba wa sojojin ƙasarmu haɗin kai, mu ba jami'an tsaron ƙasarmu haɗin kai daga kowane ɓangare, domin ta haka za a samu gagarumar nasara da kuma yaƙi da ta'addanci da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta sama gaba. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ƙasarmu ta Nijar, ku sani cewa ita ce ƙasa ɗaya tilo da ke gare mu. Ba mu da wata ƙasa wadda ta fi ƙasar Nijar. Ba mu da wani wuri inda ya fi ƙasar Nijar. Don haka ɗaukar matakan kare ƙasarmu ba ga soji kaɗai wannan nauyi yake ba, ya zama nauyi ga dukkan kowane ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, musamman ɗan ƙasa na gari wanda yake gurin ya ga cewa ya ba ƙasar shi gudunmuwa a kowane fanni. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ƙasarmu ta Nijar, ku sani cewa akwai mutane waɗanda suke kitsa ire-iren waɗannan abubuwa domin su ga cewa sun kawo hargitsi da kuma tashina-tashina a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. To me yasa za mu iya bari magauta su yi nasara a kanmu? Idan suka yi nasara a kan sojojin ƙasarmu, to tamkar sun yi nasara ne a kan al'ummar Nijar. Idan suka yi nasara a kan sojojin ƙasarmu, ku san cewa sun yi nasara ne a kan ƙasarmu ta Nijar da Turawan mulkin mallaka da suke so su ga sun kawo mamu cikas a cikin tahiyarmu. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ya kamata mu gane cewa ƙasarmu ta Nijar ita ce ƙasa abar alfaharinmu. Duk inda za mu tahiya a duniya, za mu je mu dawo mu isko ƙasarmu ta Nijar. Duk inda ɗan Nijar yake rayuwa a duniya, ya gane cewa ƙasar Nijar kin nan ita ce gatan shi. Duk inda ɗan Nijar yake rayuwa a faɗin duniya, ya gane cewa ƙasar Nijar ɗin nan ita ce ƙasa mafi fifici a gare shi. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, tun bayan zawar sojojin ƙasarmu ta Nijar a kan mulki, muna da maƙiya daga kowane ɓangare na ƙasarmu, musamman ma waɗanda ba su yarda ba cewa ƙasar Nijar ta nemi 'yancin kanta cikakke kamar kowace ƙasa a faɗin duniya. Irin waɗannan mutane su ne ire-iren mutanen da ake haɗa baki da su, su ne ire-iren da mutanen da suke hitawa a ta kowane ɓangare suna ba waɗannan 'yan ta'adda labari a kan ƙasarmu ta Nijar. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, mu gane cewa bayyana ire-iren waɗannan mutane tamkar bayyana wa ƙasa abin da take muradi ne. Bayyana ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke ɓoye da ma waɗanda suke zahiri, tamkar ka yi wani jihadi ne kamar yadda sojojin ƙasarmu suke yi. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, mu gane cewa sojojin ƙasarmu ta Nijar suna yaƙi ne a kan miyagun mutane waɗanda ba su yarda da cewa ƙasarmu ta Nijar ta zama tsayayyiyar ƙasa mai 'yanci a duniya ba. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ƙasarmu ta Nijar ita ce ƙasa mafificiya a gare mu. Don haka sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga suna aiki tuƙuru domin ganin cewa sun kare wannan ƙasa daga dukkan wata barazana da ma wani abu da zai zauwa ya tada ma al'ummar Nijar hankali. Duka wannan aiki da sojojin ƙasarmu ta Nijar suke yi, ba don komi suke yin shi ba, sai don ɗan Nijar kin da ke Difa ya hito ya je jihar Tilaberi cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ya takura mishi ba. Duka wannan aiki da sojojin ƙasarmu ta Nijar suke yi, suna yin shi ne don kowane ɗan Nijar ya hito daga Arlit ya zo Maraɗi ba tare da wani ɗan Nijar ya takura mishi ba ko kuma ya samu wani cikas. Duka wannan aiki da sojojin ƙasarmu ta Nijar suke yi, suna yin wannan aiki ne domin su kare mutuncin wannan ƙasa, domin su kare mutuncin al'ummar Nijar. Yau idan muna da ƙasa za a kiraye mu ƙasar Nijar, idan ba mu da ƙasa to ba mu san wane suna za a kiraye mu ba. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ba wa sojojin ƙasarmu cikakken labarin da abin da ba ku yarda da shi ba, shi ne babbar gudunmuwa da kowane ɗan ƙasa ya kamata a ce ya ba da a cikin wannan tafiya ta tsaron ƙasarmu ta Nijar. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ba wa sojojin ƙasar Nijar haɗin kai a fannin tsaro Tamkar ka yi wata gudunmuwa ce muhimmiya cikin harkar tsaro na ƙasa. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ya kamata mu gane cewa shugabanninmu suna yin duk abin da ya kamata ne domin su kare mutuncin al'ummar Nijar da 'yan Nijar. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, wajibin kowane ɗan ƙasa na gari ne ya ba da gudunmuwar shi 100% a cikin abin da ya shafi harkar tsaron ƙasa, a cikin abin da ya shafi ci gaban ƙasarmu ta Nijar. A koda wane lokaci gwamnatin ƙasarmu ta Nijar tana tsaye domin ganin cewa ta kare mutuncin wannan ƙasa, domin ganin cewa ɗan Nijar ya kwana lafiya ya tashi lafiya. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, mu ci gaba da yi ma sojojin ƙasarmu waɗanda suka rasa rayukansu a filin daga addu'a. Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsu. Allah Ubangiji kuma ya ba iyalansu da suka bari haƙuri. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ba su aljanna mafificiya. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ku ƙara jajircewa a kan ƙasarmu ta Nijar. Mu ƙara zage damtse wajen yi ma sojojin ƙasarmu ta Nijar addu'a, domin ta haka ne suke ƙara samun nasara wajen yaƙi da ta'addanci da ma yaƙar dukkan wani mugu da azzalumi da suke gurɓata ƙasarmu ta Nijar.